Wannan yana tambaya dangane da cewa mun yi sallar farilla da ainihin limaminmu, bayan an gama sai ke cewa fa shi ya yi sallar nan ma ba shi da tsarki. Liman ba daidai ke ba kenan ko? To shi kenan dai masallaci aka shiga jayayya, ya za a yi, ya za a yi? To ga yadda hukuncin yake. Idan ka zo kai sallah baka da alwala, ko ka yi alwala baka da tsarki, ko ka yi fitsari ko bayan gida, ko kana da janaba, ijma'in malamai sallan ka babu ita. Ina fata an gane, babu saɓani a kai. In alwala ne ka je ka yi, in tsarki ne ko wanka ne ka je ka yi, sannan ka zo ka yi sallah. Na farko kenan. Idan kuma limanci ka yi, ana cikin sallah sai ka tina baka da tsarki, abin da ke kanka shine ka fita a sallan, wani ya ci gaba da sallah. Daidai kake da wanda alwalan shi ta warware, sai ka jawo wani kawai, kai kuma ka fita. Kar ka juyo ka ce, "To mamu, salamu alaikum, ba ni da alwala." Ba haka ake ba. Kawai fita za ka yi, wani ya ci gaba da ya ƙarisa musu sallah. In kuma sai bayan an gama ka tina, ina fata an gane, bayan an yi sallama kana zaune kana azkar ka tina baka da alwala, kar ka gaya kowa, su sallan su ta yi. Yanzu kai ne sallan ka ba ta yi ba. Kun fahimci wannan abin da kyau? Wannan shine ka'ida. Addinin Musulunci yana da sauƙi. Ina fata an gane. Duk wanda ya ja mutane sallah ba shi da alwala, in an lokacin da ya tina an gama sallah, kar ma ya gaya wa kowa, balle a ji ana labarin shi a gari. Ya je gida ya yi alwalan shi ya sake sallah, amma su ma mu gaba ɗaya sallar su ta yi, insha Allah. Allahumma amin.